Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar ƙungiyar AES, ko kuma in ce al'ummar ƙasar Nijar gaba ɗaya. Shekaran jiya na wani bidiyo wanda nake cewa wasu daga cikin ƙasashen ECOWAS sun tara sojojin a cikin ƙasar Benin, inda suke yunkurin kawo ma ƙasar mu Nijar hari, ko kuma in ce ƙungiyar AES hari. To ba ma ta comment section ba, har ta DM ma na ga wasu 'yan Nijar sun biyo ni suke kwatanta min cewa ai ƙasar Rasha ba za ta bari ba. Sai da na yi dariya. Shin kuna da yaƙinin cewa idan har an kawo wannan harin, Rasha za ta ɗauko sojawanta ta kawo su domin ta taimaka ma ƙasashen ƙungiyar AES? Ni a ganina, duk wata yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasashen AES da kuma ƙasar Rasha kawai ya tsaya ne akan accord bilatéraux. Me haka yake nufi? Sai da makamman yaƙi, ba da bayanan sirri da kuma abin da ya shafi harkar diplomasiya. Amma ban ga cewa ƙasashen ƙungiyar AES sun rattaba hannu akan accord ɗin da zai iya nuna cewa idan har ƙasashen AES suna cikin yaƙi, to Rasha za ta iya yin intervenir directement. Wannan accord shine ake kira accord de défense mutuelle. Ban sani ba ko kila cikin mutanen da suke bibiya ta, saboda akwai expert waɗanda suke bibiya ta. Shin ƙasashenmu na ƙungiyar AES sun rattaba hannu akan wannan accord na défense mutuelle? Eh ko a'a? Idan akwai, da Allah ku gaya min a comment section. Amma ni duk wani accord da nake gana yi, har yanzu ban ga wannan accord cewa an rattaba hannu tsakanin ƙasashen AES da Rasha cewa idan ƙasashen AES suna cikin yaƙi, to Rasha za ta iya yin intervenir direct. Tabbas Rasha za ta iya shigo cikin wannan yaƙin d'une manière indirecte, bisa ga wasu hanyoyi, musamman abin da ya shafa ta ba da bayanan sirri ga sojawanmu, sannan kuma ta sai da makamai ga sojawanmu, sannan kuma Rasha tana iya yin barazana ga ƙasashe waɗanda suke so su kawo wannan hari. Amma cewa Rasha za ta iya shigo gadan-gadan cikin wannan yaƙin abu ne wanda yake da wahala. Sannan kuma a ɓangaren diplomasiya, idan har Turawa sun je wajen resolution na ONU neman yardar cewa a farmaki ƙasashen AES, Rasha za ta iya yin poser droit de veto inta cewa ba za ta yadda ba. China ma ba za ta yadda ba, saboda dukkanin waɗannan ƙasashen biyun fondateur ne na droit de veto a cikin wannan ƙungiyar da ake kira ONU. Amma kuma idan ta wuce haka, banda yaƙinin cewa ƙasar Rasha za ta iya shigo cikin wannan yaƙin gadan-gadan. Abin da ke so mutane su gane cewa dan kun gani ƙasar Rasha ta turo sojawanta ana yaƙar 'yan ta'adda, ina so ku gane cewa 'yan ta'adda mutane waɗanda ba su da gwamnati, sannan kuma abin yaƙa ne ga kowace ƙasa cikin doron duniyar nan, ko da ya zamanto wannan ƙasar tana da sa hannu akan waɗannan 'yan ta'addan, saboda ba za ta iya bayyana ma duniya cewa ba ta yaƙar 'yan ta'adda. Hakan zai ba ta wani mauvaise image ga duniya cewa wannan ƙasar ita ce tushen ta'addanci. Amma kuma wata ƙasa wadda take da gwamnati ta kawo ma wata ƙasa mai gwamnati hari, cewa Rasha za ta iya shiga in dai babu wannan accord de défense mutuelle, to abu ne mai wahala. Ina son gaya muku wani abu ɗaya. Ina ga duk cikin duniyar nan ƙasa biyu kacal ce ƙasar Rasha ta rattaba hannu akan accord de défense mutuelle cewa idan an kawo mu waɗannan ƙasashen hari, to Rasha tana da plein droit, tana da izini, kuma lalura ce gare ta cewa za ta iya shiga cikin wannan yaƙin gadan-gadan domin ita ma ta kai hari. Ina ga La Corée du Nord da kuma Biélorussie su kaɗai ne. Bancin su ban ga wata ƙasa ba. Inda akwai wata ƙasa, saboda na tabbatar da cewa akwai expert wanda suke kallon bidiyo kana. Da Allah idan akwai wata ƙasa bayan waɗannan ƙasashen da na ambato, kuna iya gaya mana a comment section. Allah Ubangiji da ya kare ƙasashen mu, Allah Ubangiji ya samu dace, Allah Ubangiji kuma ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato ko yau ma shugaban ƙasar Amurka ya fito ya yi jawabi inda yake cewa ya zama musu dole ne su karɓi wannan île wanda ake kira Île de Kharg na ƙasar Iran. Mutane, abin da nake so gane shine kamar cikin kaso 100 na économie ƙasar Iran, kaso 90 duk daga wannan wuri yake, daga wannan île ne yake. Saboda Wurin da ya fi ba da man fetur na ƙasar Iran shine Île de Kharg. Kamar yadda aka rubuta, le président américain Donald Trump confirme qu'il envisage de s'emparer de l'île de Kharg. Je préférerais prendre le pétrole. Je ne pense pas qu'il y ait de défense. Nous pourrions la prendre très facilement. Wannan île dai shine yau ƙasar Amurka take so ta je ta karɓa ko da da ƙarfin yaji, saboda tana ganin cewa idan ta karɓi wannan île, duk wani asarar da ƙasar Iran ta mata za ta iya maido da shi. Wannan na tabbatar muku da cewa wannan île, ko da ƙasar Iran za ta iya rasa shi, sai dai ta rasa shi kowa ya rasa. Amma kuma fa wannan île, duk wani me aka cewa économie na ƙasar Iran, wannan île ne yake kawo musu shi. Cikin kaso 100, 90 duka wannan île shine yake kawo musu wannan économie in. Kuma yadda wannan yaƙi yake ci gaba da faruwa, inda ƙasar Iran ta fatattake ma ƙasar Amurka da Isra'ila waɗansu abubuwa stratégique waɗanda ƙasar Amurka da Isra'ila sai sun ɗauki shekaru kimanin shekara 50 ba su dawo da wannan ƙarfin nasu ba. Shi yasa suke yunkurin ɗauke wannan Île de Kharg. Sannan kuma suna ganin cewa idan su same shi, za su iya samu control ɗin Détroit d'Ormuz. Wanda na tabbatar muku da cewa wannan île ba za su iya ɗauka shi ba. Ba za su iya ba, ba za su iya ba. Wannan île ba za su iya ba. Kuma ko da sun ɗauke shi, Iran za ta iya yin amfani da ƙarfinta domin ta tarwatse wannan île ma gaba ɗaya, uban kowa ma ya rasa. Allah Ubangiji ya ci gaba da ba da ƙasar Iran nasara. Allah ya ɗaga addinin Musulunci a sama. Ga mu ra'ayin ku a comment section. Allah ya samu da. Wato jama'a, cikin duniyan nan akwai wasu ƙasashe waɗanda kwata-kwata ba sa jin tausayin kansu, sannan kuma ba sa son zaman lafiya. Wai ƙasar Uganda ita ce take yi ma ƙasar Iran barazana na cewa idan bata dakatar da wannan yaƙin da take da ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila, to za ta shigo cikin wannan yaƙin. Ganin cewa ƙasar Uganda ta mara ma ƙasar Isra'ila baya, na tabbatar da cewa mutane da yawa da suke bibiya ta yau, idan ka tambaye su Uganda ina ne take daga cikin ƙasashen Afirka, wallahi ba su sani ba. Idan ka tambaye su superficie Uganda, ba su sani ba, saboda Uganda ba ƙasa ce sananniya ba, sannan kuma ba ƙasa ce mai girma ba, ba ƙasa ce wadda aka santa da ƙarfin soja a cikin ƙasashen Afirka ba. Wai Uganda take cewa idan ƙasar Iran bata tsaida wannan yaƙin nata ba, ita za ta shigo cikin wannan yaƙin gadan-gadan. Sannan kuma ta ce za ta tura sojawanta zuwa cikin ƙasar Iran, cikin sati 2 za su iya ƙwace birnin ƙasar Iran. Wai ƙasar Iran wadda ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila suke nan ga shan wahala daga gare ta, wai ita ce wata ƙasa Uganda za ta yi ma barazana? A ƙasar da ƙasa biyu masu ƙarfi a duniyan nan, gudar ita ce Amurka, ana cewa ita ce ƙasa mafi ƙarfin soja a cikin duniyan nan, wanda mun san kawai wannan bisa ga takardu ne, amma a zahirance ƙarya ne. Da kuma ƙasa wadda take puissance régionale daga cikin ƙasashen Larabawa, ita ce tafi kowace ƙasa ƙarfi. Sannan kuma ƙasashe ne biyu masu makamin nukiliya, Iran take gag da gag da su, sannan kuma tana sa suna jin rauni. Wai ita ce wata ƙasa Uganda za ta zo ta yi ma barazana? To yau babban komanda na ƙasar Iran ya yi ma ƙasar Uganda barazana. Ku bari mu karanta mu ji me yake. En Ouganda, après avoir affiché son soutien à Israël, l'Iran a adressé un avertissement ferme à l'armée ougandaise, prévenant que toute provocation entraînerait de graves conséquences. Téhéran a également affirmé qu'une seule frappe de missile suffirait à raser Kampala. Wato, ƙasar Iran ta yi gargaɗi da kuma barazana ga ƙasar Uganda cewa makami ɗaya ya isa ya tarwatsa capital ɗin Uganda duka, wadda ake kira Kampala. Wato, wannan bawa Allah yana neman ne ya ɗaga ƙimar ƙasar shi a cikin duniya, sai kuma aka samu akasi, gaba ɗaya kunyatar da ƙasar shi a idon duniya. Ku gaya mana ra'ayin ku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace.